Ga tasarai mayaƙan Dauda, ga ƙungiyar matasa manya, ku riƙe gaskiya, ku tauna gaskiya, ku faɗi gaskiya, ga tasarai mayaƙan Dauda. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina albishiri, ko in ce ina mai farin cikin sanar da ku wata ingantacciyar ƙungiyar da za ta taimaki 'yan uwa matasa mai suna Ga Tasarai Mayaƙan Dauda, wace jigajigan matasa suka haɗa na jam'iyyar PDP da ke jihar Zamfara domin ƙara faɗakarwa da kuma tsokaci da garan bawul da sabis da kuma taɓo kowane ɓangare, musamman ɓangaren waɗanda mai girma gwamna ya diba cancanta su da darajar su da kuma tunanin cewa za su yi al'umma hidima, za su yi al'umma amfani, kuma za su taya shi magance wasu matsaloli, kuma za su zama masu riƙa mishi ta ɓangarora daban-daban. Ya ɗauki mukamai ya ba su waɗanda babu amfanin da suke yi wa al'umma. Wannan sabis da garan bawul da wannan ƙungiya mai suna Ga Tasarai Mayaƙan Dauda za ta yi yaƙi ga duk wasu 'yan siyasa da ba su da amfani ga al'umma, waɗanda mai girma gwamna yana diban suna yi wa al'umma hidima, suna yi wa al'umma amfani, suna sauke haƙoƙan da suka rataya a wayansu, alhalin kuma ba haka ba ne, domin akwai 'yan siyasa da yawa waɗanda suka zama ƙafar su kawai ba ta yi wa al'umma tafiya sai kansu, sun zama ruwan kwata marasa amfani. Ba sai ka yi muna lalura ko ka muna hidima ko ka ba mu wani abu ne kana alheri ba, a'a, muna so mu ga al'ummarka waɗanda suka jingina da kai suna amfana da kai, ka zama wanda yake yada ayyukan alheri ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna. Mu san cewa kujerar da aka baka tana amfani. Akwai ɓangarora da yawa waɗanda gwamna ma bai san me suke yi ba, wanda mu ne wakilan al'umma, mu muke shiga cikin al'umma, kuma mu ne muke faɗa gwamnati ta ji mu da al'ummar ma duniya, ba iya jihar Zamfara ba, wanda mutane na jefo ƙorafe-ƙorafensu ta ɓangarora daban-daban a gare mu, wanda kuma mun yi alkawarin cewa duk wani ƙorafi da ke zuwa na al'umma, in Allah so da za mu tabbatar da shi, domin mai girma gwamna ya ji kuma ya gani kuma ya tabbatar. Duk wani abu da za mu faɗa, za mu faɗe shi tsakaninmu da Allah da kuma hujjoji. Shirye-shirye za su zo da yawa waɗanda za su ƙara wayarwa al'umma da kansu ƙarƙashin wannan ƙungiya, ƙarƙashin jagorancin ciyaman jagaban matasan Bungudu da kuma bias ɗin shi, wato sarkin yaƙi, da sauran esco da sauransu. Za ku dai ci gaba da jinmu in Allah ya so ya yarda. Ga Tasarai Mayaƙan Dauda, ga ƙungiyar matasa manya, ku tona gaskiya, ku faɗi gaskiya ko da akan Allah ya sa mu dace.